Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A yau muna 1 ga watan azumin Ramadana. Allah ya sa mu yi karɓaɓɓen azumi. Allah ya ba mu albarkacin Annabi. Allah ya sa mu yi wannan azumi lafiya mu gama lafiya, albarkan Annabi. Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah zai ‘yanta a wannan wata. Allah ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne. Allah ya mana, ya mana, ya mana, ya ƙara mana. Abubuwa da dama suna ta faruwa na alkhairi wannan wata. Hanya ne wanda zaka sama, kamar yadda na yi bayani a wannan bidiyon, 45,000 a kowace wata ko sama da haka ma, yanayin aikin ka, yanayin abin da ka samu. Kamar yadda yanzu kuka sani, akwai mining da dama wanda ake yi, akwai su. Sannan kuma akwai mining wanda ana yi ana samun kuɗi da dai sauransu, komai da komai. To wannan wani mining ne. Wannan mining ɗin ba sabo ba ne, ya kwana biyu, na daɗe da ganin shi. To amma sai daga baya na noticing wani abu wanda idan ka yi wannan mining ɗin, idan ka fara daga farko, idan ka kai wani amount za a fara biyan ka. Misali, idan ka tara coins ɗinsu guda 500, za a ringa baka $0.5 a kullum. Idan ka tara ya kai 1,000, za a ringa baka $1 kullum. To kaga idan ana baka $1 kullum, idan ka tara coins ɗinsu 1,000 nan, a kowane kwana 30 za ka ringa samun 45,000. Kuma tarawan ba wani wahala ba ne da shi. Babban abin da za ka yi, ana exchanging hash card, ana za ka using gift card da dai sauransu. Domin samun wa'yansu mining wanda suke legit, za ka iya shiga cikin group ɗina. Zan saka link ɗin group ɗin a wannan ƙasan bidiyon nan. Za ka iya shiga group ne na WhatsApp domin ka ringa samun update akan sababbin mining da yake faruwa. Tunda yanzu mining akan shi ba sai an yi wani dogon bayani ba, mutane da dama sun san abubuwan da ake samu na alkhairai a mining. In ba ka inda kake samun wani update a kai, za ka iya yi min magana domin na saka ka. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin nan dama ta saba kawo hanyoyi na samun kuɗaɗe da dai sauransu, abubuwan da suka shafi cryptocurrency, freelancing, referring da dai duk wani hanya wanda ake samun kuɗi online. Muna yin iya ƙoƙarin mu muga mun kawo, kuma yawanci muna kawo legit, ba wai kowane iri muke kawowa ba. Wannan ma sai da na ji wani ya ce min ya ga wanda ya cire, duk da ni ban kai amount ɗin da zan cire ba saboda da ban ma yi serious da mining ɗin ba tukunna, amma da aka faɗa min haka sai na yi. Sannan bayan wa'annan hanyoyin da na faɗa na samun referring, za ka iya yin amfani kai ma ka yi referring, ka ringa gayyatar mutane su shiga da link ɗinka. Wannan link ɗin dai ba kowanne ba ne illa Metapop. Na san mutane da dama sun sani, wa'yansu ma suna yi. In ba ka yi, yanzu zan nuna maka yadda za ka yi register. Ka duba link ɗin nan, za ka gani da suka ga link ɗin nan a nan, link ɗin register Metapop, sai ka shiga. Idan ka shiga link ɗin kai tsaye, zai buɗe maka waje kaman haka. Za ka iya shiga open in browser, zai buɗe maka waje kaman haka. Idan ya buɗe maka, kawai za ka zo nan wajen ka yi filling ɗin information ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Misali, yanzu za ka zo nan wajen, sorry, ina zuwa. Za ka zo daidai nan wajen, za ka saka email address ɗinka, kaza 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 @gmail.com, sai ko kuma at me ma email ɗin da dai kake amfani da shi, mail ɗinka. Sai nan wajen za ka saka password wanda za ka zaɓi strong password. Misali, in ka saka email ɗin a nan, nan wajen za ka saka password. Idan ka zaɓa ma, ni kun ga na riga na saka nan, za su iya cewa su suggesting maka strong password ko kuma za ka yi creating. Za ka iya suggesting ɗin strong password ɗin saboda ana saving akan email. Za kuma ka iya saka wanda kake so da kanka. Sai nan ma ka ƙara sakawa. Sannan abu mai muhimmanci wannan wajen, idan ka gama filling wa'annan, nan wajen za ka gan shi a yadda yake, to ka bar shi haka, ba sai ka taɓa ba. Nan wajen kuma za ka taɓa wannan send OTP ɗin da kuka gani. Idan kana taɓa send OTP, sai ka shiga cikin email ɗinka. Kana shiga email ɗinka, misali kamar nan wajen haka, bari na shiga, na wuce shi. Za ka shiga cikin Gmail ɗinka. Kana shiga cikin Gmail, sai ka taɓa nan wajen da kuke gani, wannan layi ukun, sorry, bari na dawo baya. Wannan layi ukun sai ka taɓa shi. Yawanci bai cika zuwa nan ba, ya fi zuwa spam ne. To ban sani ba ko dai yanzu zai je. Idan baka gan shi ba a can wajen, za ka taɓa wannan layi ukun, sai ka zo nan wajen ka yi scrolling zuwa nan wajen haka. Ka yi scrolling, ga spam message a nan, sai ka shiga. Kana shiga spam, ga shi nan, za ku ga wayannan message ɗin wanda aka min na spam ne. Wannan wanda misali kamfanin TikTok, wannan email suna ganin kamar da akwai wani matsala a kansu, za su zo nan bayan kwana 30 in baka yi abin da aka ce ba, da kansu za su goge kansu saboda ba kaman a wajensu ba shi da wani muhimmanci. To za ka duba nan ɗin, misali na wanda aka min, za ku iya ganin shi a nan. Kun gan shi nan?
Gashi nan Metapop sun mun akan na verify, to sai na verify ɗin. Shikenan kawai idan na yi wannan na verify, to direct zai baka dama ka ɗauko app ɗin. Kana zuwa Google Play Store sai ka ɗauko app ɗin, ko kuma ka yi amfani da, ko kuma nan ɗin ma zai iya baka direct. Idan bai baka ba, za ka iya shiga Google Play Store kamar haka, gashi a nan, wanda za ka zo nan wajen, sorry, wannan ba shi ba ne, na fita kuma. Za ka zo nan sai ka rubuta misali Metapop, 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 gashi nan, sai ka taɓa. Basu bani shi ba a nan. To kawai dai zai baka a can ɗin kawai. To shikenan, za ka yi ga app ɗin a nan wajen. Ga app ɗin a nan wajen, to shi za ka shiga kaman haka. Idan yanzu shikenan kawai in ka yi wannan kayan rijista, abin da ya rage yadda za ka yi mining ɗin. Kana shiga nan wajen kamar yadda kuke ganin nan, gashi nan, bari ya buɗe. Yana da ɗan nauyi, wani lokacin baya buɗewa da wuri idan ka shiga. To amma dai zai ɗin, bari na ƙara shiga. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ƙara shiga. Yauwa, idan ka shiga ka gama login, zai fito da kai waje kaman haka. Inda ya fito da kai haka, wannan wanda ban ɗan yin claiming ba ne, shi ma kaman inda ka ga cikin Avive haka yake. To misali yanzu zan taɓa claim ɗin nan. Idan ka fara yi kenan, in baka fara ba kuma za ka iya ganin wani abu dai wanda farawan ba wani abu mai wahala ba ne. Misali ina so na nuna muku kawai, idan ka danna claim ɗin nan shi kenan. Kun gani wannan minimum withdrawal ɗin shi abu ne wanda ya kai 25, da 35 ne, yanzu sun mai da shi 25. Shi yasa ma na ce idan kana samun dala 1 a kwana 30 ma za ka samu haka, amma yana yin kwana 25 za ka iya cirewa abunka ba sai ka wani wahala ba. To idan yayi haka, app ɗin kamar yadda na faɗa muku yana da ɗan nauyi, wani abun baya yi. To abu dai na biyu, bayan ka shiga nan wajen ka yi claiming, ga nan wajen da aka saka tools. Misali yanzu bari na shiga wajen tools ɗin nan. Idan ka shiga haka, gashi nan yana buɗewa, to sai ka ɗan jira ya buɗe. Yauwa, to kun ga ya buɗe, kun ga dai kamar yadda ake exchanging hash card na wannan. Gashi a nan wajen waƴannan data block su ne waƴannan, ga dark stone, ga light magic, ga water stone, ga light magic stone. Sun bani guda biyar wanda zan iya amfani da shi. Yadda ake samo su kuma waƴannan, yanda za ka yi amfani da su, za ka shiga cikin Telegram ne. Yanzu za ka dawo kan wajen airdrop ɗin nan inda nake ja ɗin nan, sai ka taɓa airdrop. Kana taɓa, to yau kun ga wannan yanzu ya kun ga abin da suka ce a nan wajen. Gashi nan dai yanzu 25 USDT ne abin da za ka iya cirewa in ya kai. To sai ka zo nan. Misali yanzu bari na taɓa understand ɗin nan kawai, ba sai na tsaya wani dogon abu ba. To za ku ga idan wannan ya fita abin, saboda yana da ɗan nauyi bai cika wannan ba. Ga wani waje a saman nan za ku ga wannan ɗin Telegram. App ɗin yana da nauyi ne, bai cika yin wannan ta daɗi ba. Kun ga na taɓa understand ɗin har yanzu amma bai ɗauke ba. To bari ina zuwa. Yauwa, gashi nan ya ɗauke. To yanzu misali za ka taɓa kan Telegram ɗin nan haka. Idan ka taɓa za ka ga ya ɗan tsaya, sai ka ɗan jira shi kaɗan kafin nan. Amma kar ku manta dai da mun subscribing da kuma danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zan sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo. Sannan kuma kar a manta da yin liking ɗin wannan bidiyo. To kamar yadda kuke gani, gashi nan zai kai ka Telegram, sai ka taɓa nan ko always ko just once ɗin nan, sai ka taɓa duk wanda kake so ka taɓa. Idan ma ka taɓa always ba sai ya nuna maka ba, zai wuce direct. To kamar yadda yanzu yadda kuke ganin wannan, gashi nan za ka taɓa join ɗin nan. Kana taɓa join, gashi nan kun ga waƴannan suna yi, suna ta turawa. Wannan kun ga wind ne. To a cikin wanda nake nema, in ba na manta ba, akwai wind. To sai ka taɓa shi haka. Misali yanzu idan ka taɓa join ɗin nan zai fi maka daɗi. Sai ka taɓa wannan wind ɗin. Misali yanzu idan na taɓa shi haka, sai na zo sai na yi copy. Ina yin copy, sai ka yi komai kawai a nan saboda abin yana da wahala. Sai kawai ka taɓa nan, sai ka zo ka yi copy iya number kawai, sai ka ƙara yin copy. Gashi nan na yi na iya number ba wancan wind ɗin. Sai ka dawo cikin Metapop ɗinka, sai ka taɓa kan tools ɗin nan. Kana taɓawa sai ka jira shi ya buɗe. Kamar yadda na faɗa muku yana da ɗan nauyi app ɗin. Sai dai ko idan sun yi update ɗin shi wataƙila za su ɗan rage mai nauyin nan da yake da shi.
Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani ya bubbuɗe. To na manta ma ashe ban da wind ɗin, amma zan yi baku misali saboda in na ce sai na nemo lallai wanda zai yi. Kawai misali idan ka zo abu ka bar shi a wannan light magic ɗin shine wind. To sai ka taɓa shi haka. Idan shine wind ɗin, sai ka taɓa nan wajen da aka saka participate ɗin nan kamar haka. Kana taɓawa kawai sai ka zo nan ka danna, sai kawai ka pasting abin da ka copy ɗin nan, gashi nan lambobin. Kawai sai ka taɓa confirm. Kana taɓa confirm, gashi nan haka. To kun ga abin da ya ce, da a ce wancan ɗin yayi, in dai ba mutane sun cika ba, za ku ga kawai yayi ya hauro nan wajen. Bari na taɓa cancel. Misali yanzu bayan wannan kuma idan ka sassaka sai ka zo duka ka nemo wa'yannan wanda ake neman ka sassaka su, shikenan. To idan kuma baka samu ba, irin ka gwada ka gwada ko baka ga sun sako wanda suka saka ba, misali wannan dark ɗin, dark stone, kawai sai na taɓa nan wajen initiate ɗin, za ka taɓa haka. Idan kana so za ka iya yin na mutum biyu ko mutum uku ko mutum huɗu ko mutum biyar. Misali bari na yi na mutum biyar mu gani yadda abin yake. Idan ka yi kawai sai ka taɓa wannan initiate ɗin, sai ka taɓa gashi nan initiate a nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa gashi nan kun ga ya fito nan wajen. Wancan ma idan ka yi joining ɗin haka za ka ga inda suke yi ɗin ko mutum nawa ne za ka ga an saka maka yourself. To idan ka taɓa, sorry, na danna cancel. Yauwa, ban cancel ba. Idan ka taɓa kawai ga waɗannan lambobin su za ka taɓa a kai. Kana taɓa su za su yi copy kansu automatic. Kun ga ya saka min copy successful. To sai na dawo nan wajen, sai na zo dama dark ne, sai na goge wannan gaba ɗaya kawai. Misali sai na ce dark magic stone, ko da dark stone kawai na sa duk za su gane dark magic stone. Misali dark magic stone, sai kawai na zo sai na ɗan danna gap, sai na wannan ɗin kawai sai na tura musu. Ina turawa gashi nan kun ga wani ma ya sako dark ɗin a nan. Gashi nan wannan ya sako dark ɗin. Idan ina so zan iya yi. To yanzu wannan kawai zan ɗan jira shi na mintuna kaɗan. In sha Allahu za ku ga ya mutane sun hau. Ko yanzu da zan hau wataƙila na iya ganin wani ya hau. To a yanzu dai ba wanda ya hau. Sai na ci gaba da jira. Idan suka cika mutum biyar zan iya ƙara turawa anjima. Misali sai na yi haka. Idan na yi haka sai na yi copy ɗin shi. To zuwa ɗan anjima kaɗan idan na ga an ɗan jima kaɗan sai na ƙara tura shi. Misali har dai mutane su shiga mutum biyar ɗin nan da ake nema ya zama na sun shishiga. Misali gashi nan na ƙara turawa. Zan iya, dama ina da copy ɗin shi, zan iya barin shi sai na bari dai can haka sai na ringa ta turawa lokaci lokaci. To za ku ga mutane sun shishiga. Kun ga yanzu har mutum uku sun shiga, saura mutum uku sun shiga, gani na huɗu, saura mutum biyar. To na biyar ɗin yana shiga kawai nan wajen da aka saka cancel exchange ɗin nan za ku ga ya saka execute. Yana saka min execute ko exchange dai duk wanda ya saka. Yana sakawa kawai zan yi. Misali yanzu bari na ƙara shiga can. Idan ma Allah ya sa mutanen duka suka gama shiga to za su bani damar na executing ɗin shi. Sorry. Gashi nan. To idan na yi wannan, idan mutanen suka gama shiga, idan mutanen suka gama shiga kawai na gama mai wahalan sai kawai na danna execute ɗin can da na faɗa muku zai yi. To gashi nan zan iya ƙara pasting ɗin shi haka na ƙara turawa. Sai dai kawai yadda abin ya kasance. Gashi nan na biyar ɗin har yanzu bai shiga ba. To abu dai na ƙarshe da na gaba wanda zan yi, idan ka buɗe a sabon wanda ya shiga. Yauwa, kamar yadda kuke ganin wannan gashi nan na biyar ɗin ma ya ƙarasa shiga. Sai kawai na saka perform exchange ɗin nan. Ina dannawa kamar haka za ku ga yayi. Gashi nan yayi, kun ga saura guda uku, ɗaya ya tafi. To duk wanda ka yi a cikin wannan kun ga yana yin sauri, duk wanda ka yi kawai shi kenan. To a matsayinka na sabon wanda ya shiga kuma akwai kana buƙatar data wannan gift card, za ka taɓa kan wannan data box ɗin nan kamar haka. Kana taɓawa a ta wajejen nan wajen za ka ga inda aka saka use gift.
Kawai sai ka yi. To idan kana da shi, za ka iya mun magana ta private a kan number waya na da idan ka shiga group za ka iya ganin number na. To za ka iya magana, zan baka wannan nambobin na gift card. Idan ka saka shi ma yana ƙara maka gudun mining sosai. Sannan sai abu na gaba wanda za ka yi domin ƙara gudun mining ɗinka shine inviting ɗin mutane. Ga wannan wajen da aka saka team ɗin, shi za ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa, ga shi nan, za ka ga invite a nan sama. Idan ma baka taɓa invite ɗin ba, za ku ga ɗaya ya fito a nan. To ina invite mutum ɗaya ne kawai. To za ka taɓa kan invite ɗin nan kamar haka. Kana taɓawa, ga shi nan kawai a nan, sai ka danna wannan. Kana taɓa wannan wajen, ka copy shi, ka copy shi kenan. Shi kenan, kun ga ya sa copy. To kawai shi kenan, sai ka tura wa friends da family ɗinka domin su taɓa su yi rijista. Suna yin rijistan shi, shikenan kawai sai ka faɗa musu su ma su yi wa'annan abubuwan. Za ka iya sharing musu wannan bidiyon ma domin su ga yadda za su yi wa'annan abubuwan ba tare da wani tangarɗa ba. Wannan shine na zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da yin liking ɗin wannan bidiyon dai ga wanda bai yi ba, da kuma following ga wanda bai yi following ɗina ba. Na gode da lokacin ku, sai mun ƙara haɗuwa a wani bidiyo insha Allah. Zan ƙara yin bidiyo mai matuƙar muhimmanci insha Allah. Na gode, a yi azumi lafiya.